Salamu alaikum. Ƙasar Ukraine da Georgia da Moldova sun rattaba hannu akan yarjejeniyar kasuwanci da Tarayyar Turai, batun da Rasha ke matakar adawa da shi. A India, akalla mutane guda 14 ne suka rasa rayukansu bayan da wani bututun iskar gas ya fashe a jihar Andhra Pradesh. Dubban magoya bayan ɗan takarar shugabancin ƙasa Afghanistan Abdullah Abdullah sun yi zanga-zanga a birnin Kabul domin nuna ɓacin ransu game da ƙazafin maguɗin zaɓe. A Pakistan, jami'ai sun yi wa dubban ɗaruruwan yara allurar rigakafin polio domin daƙile yaɗuwar cutar daga 'yan gudun hijirar Waziristan, inda aka haramta wannan allura. A ƙarshe, dubban lauyoyi ne a China suka yi zanga-zanga akan titunan birnin Hong Kong domin nuna adawarsu da katsalandan da suka ce hukumar shari'a ke musu. Salamu alaikum.